Taimakon Allah. Taimakon wa? Allah. Na ji wani tsoho ya ce za su fara neman taimakon aljanu. Wai suna da aljanu 'yan ɗariƙa guda biliyan 3. Biliyan 3. Cikinsu akwai muƙaddamai miliyan 2. Za su yi naɗin sabbin shehunai guda miliyan 1.5. Kuma yanzu sun fara shawara za su nemi taimakon wayannan aljanu guda biliyan, ba fa miliyan ba, biliyan 3, miliyan 1000 kenan, domin su yi musu maganin masu zagin waliyai da cin mutuncin waliyai. Ruwa ya kare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Kai ahli suna, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Yau dai ya tabbata hujja ta kare.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi. Yadda lamarin yake, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance ya'uzuna, suna neman tsari da taimako, birijalin minal jinni, da wasu mazaje na aljanu. Wannan sai sa su aljanun fazaduhum rahaqa, maimakon su tuba su bi Allah, sai ya zama na masu neman taimakon da tsarin a wajen su sun halakar da aljanu har yanzu, sai suka kara wa aljanun girman kai. Kun ji hatsarin dan bidiya. Shi dan bidiya bayan ya batar da mutum ma tukunna, aljannin ma zai danna kansa a cikin ruwa. Yanzu da Allah, in kana da aya ko hadisi, ba fito da aya zaka da hadisin a buga ba? To wai yanzu dai an gudu, wai yanzu aljanu ne za a turo guda biliyan 3, guda miliyan 3,000, su ne za a turo su kara da yan izala su yi maganin masu zagin waliyai. Saboda cuwa-cuwa kuma aka ce da kuma maganin yan Boko Haram da kidnappers. Wai yanzu idan kidnapper ya kama ɗan Tijaniya, to sai su tura aljani ba Tijani sai je karɓo shi. So ku dai yan Tijaniya, ina ba ku shawara ku yi taka tsantsan, kakku da tsohon ne riƙa karɓan kuɗin ku da sunan zai tura aljanu su kamo muku, su karɓo yan kidnapper. Wallahi za ku yi biyu babu ba. Hujja ta ƙare. Wannan fa duniya aka fito aka gayawa, duniya aka fito aka gayawa. An yi sharri ya ƙare. Jiya muka bari sharrin da aka rubuta wa Bala Siraja, kuma yana nan a Google.